Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. Yanzu yanzun nan an samu matsala da Facebook da WhatsApp da kuma Instagram, wanda a tun bayan wato awannin da suka wuce a baya galibi mutane sun kasa wato ainihin shiga ciki domin aiwatar da harkokin yau da kullum. Labarai na zuwa mana cewa Facebook da WhatsApp gaba ɗaya sun kulle, duk yadda zaka shiga babu sakonnin da zai zo maka, kuma ba za ka iya tura saƙonni ba. Wani majiyan yana cewa har da Najeriya da kuma ƙasashen Saudiya da kuma ƙasashen Turai ma duk wato ainihin shafin ya wato ainihin daina aiki. Ba a san hakikanin me ke faruwa dangane da shafin sadarwan ba, amma duk da haka ana ganin cewa lamarin mai yiwuwa ya dawo daidai, amma tun ɗazu ana yi ƙoƙarin aiwatar da ayyuka abin ya gagara. Shafin YouTube ne kaɗai ke gudanar da ayyukan nasa ba tare da matsala ba, duk da shi ma ɗazu an ɗan samu turjiya da kuma rashin network baki ɗaya. A tun ɗazu mutane suka dinga ƙorafe-ƙorafen kan cewa in sun tura saƙo baya tafiya, sannan in sun buɗe saƙo baya shigowa. Lamari na abin da ya shafi Facebook da WhatsApp da Instagram, kowa ya sani cewa mutum da yake da wannan shafi, wanda duka da Instagram da Facebook da WhatsApp ɗin duka suka daina aiki a lokaci guda. Kamar yadda kowa ya wato ainihin ƙorafa tuntuni kan cewa tun bayan la'asar a agogonmu na Najeriya, Facebook da WhatsApp da Instagram suka daina ba da saƙonni a sassan duniya baki ɗaya. Wanda har yanzu ana nan ana ta dakon jiran ganin yadda lamarin zai kaya. Kusan lamari na harkar mutane yau da kullum da kasuwanci kusan duk ya ta'allaka a social media ne. Yanzu kuma harkokin sun tsaya cak ba tare da sanin hakikanin me ke tafe ba. Wanda mutane suna ta wato jiran tsammani dangane da wato ainihin yiwuwar dawo da network ɗin. Duk wayar da ka kunna ko kuma duk sabis ɗin da ka wato ainihin kunna, kama daga MTN ko Glo ko kuma Airtel ko kuma wato ainihin sauran wato ainihin network ɗin, ba sa wato ainihin ba da saƙonni, amma da zaran ka shiga YouTube za ga ya buɗe. Wanda yake nuna cewa akwai gagarumin matsala da ya tunkari wannan shafin ko kuma wani babban jarabawa da ake sa ran kila a iya wato shawo kansa kusa. Lamarin dai muna nan muna saurare daga sauran kafafe domin mu ga ya lamarin zai kaya. In ba a manta ba, a Najeriya an dawo da shafin Twitter, wanda shugaba Muhammadu Buhari ya ba da umarnin daidaita tsakanin su da wato ainihin Twitter ɗin bayan samun saɓani da aka yi tun a watannin baya. A inda shugaba Muhammadu Buhari ya ba da daman cewa yanzu Twitter ta iya ci gaba da aiki a Najeriya bayan dogon sharuɗa da shugaban ƙasan ya gindaya ma mai shafin Twitter ɗin, wanda a zuwa yanzu ana tsammanin cewa Twitter za ta iya fara aiki a Najeriya. Bayan jim kaɗan da ba da wannan umarni, sai kuma Facebook ya samu matsala, wanda har yanzu muna nan muna saurare. Kusan galibi mutane sun rayuwarsu ta ta'allaka da social media ne. Shin jama'a, kuna ganin cewa idan babu kafafen nan rayuwa za ta iya tafiya yadda ya kamata? Akwai buƙatar mu ji ra'ayoyinku domin jin ta bakin ku. Shin rayuwa za ta iya tafiya idan babu wa'innan kafafe? A ce a waye gari babu Facebook, babu WhatsApp, babu Instagram, babu YouTube, sannan kuma babu wato ainihin Twitter. Shin kuna ganin rayuwa za ta tafi yadda ya kamata, duba da yanayin yadda kusan miliyoyin mutane da dama ko biliyoyin mutanen duniya suna amfani da wannan kafa domin isar da sako yadda ya kamata? Kusan a ce ma kafar ya toshe ko kuma ya kashe hanyoyin sadarwa irin su TV da rediyo da sauran lamura na wato hanyoyin sada zumunta, kamar misali jarida ma, wato harkar Facebook da sauransu ya kashe musu kasuwa. Kusan dukkanin labaran da ake so a isar ko kuma saƙonni ana isar da su ne ta hanyar social media. Shin kuna ganin idan aka waye gari babu social media a iya samun wato ainihin daɗin rayuwa kamar yadda ake ciki? Za mu so wato ainihin ji ta bakin masu saurare domin mu wato ainihin san makomanmu idan babu Twitter kuma babu Facebook, sannan babu wato Instagram da sauransu. Duk da kasancewan Facebook yana daga cikin muhimmin wato ainihin kafa wanda mutane ke kai komo da kuma harkokin kasuwancinsu. Da inda kawai ga kaga mutum za ga fuskansa akan waya yake, domin za a ce duniyar tana wato ainihin tafin hannu ne.
Allah muke roƙo ya sa lamarin ya dawo daidai, domin dimbin mutane sun koka akan wato yadda lamarin ya rincaɓe. Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo ya datar da mu ya kuma amintar da mu. Sai mun jira ra'ayoyin naku dangane da subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.